بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To mun karanta ba'adin surori da suke magana dangane da hajji, tun daga wa'atimmul hajja wal umrata lillah har ya zuwa thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, daga aya 196 zuwa da 99 kenan. To mun tarjama a gurguje, kuma na so mu ƙara tarjama duk magana hajji din kafin kawo muku ba'adin rayoyi mu wuce insha Allah. Aya ta gaba 200 daidai, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. In kun gama munasakokinku, su ne ibadodinku kenan, ayyukokinku na ibada, ana ce musu munasaka. Galiban akan kira yanka da haka nan, amma ba lale yanka kaɗai ba, duk aiki na ibada ana iya ce mashi munasaka a lokaci guda. To idan kuka kammala munasakokinku, wato ayyukanku na hajji kenan, to ku ambaci Allah kamar tunawanku, kamar ambatonku da iyayenku, ko ma fiye da yadda kuke tuna iyayenku. Wannan maganan ta zo ne saboda a da can sun kasance suka riƙa alfahari da iyayensu da kakanninsu. In an gama aikin hajji sai a yi wayansu tarurruka na mawaƙa da kuma masu kirari, kowa ne duk ga faɗan kakanninsu da iyayensu da kakanninsu da yadda suke alfahari da shi, da waƙe-waƙensu cike yake da waɗannan. To shi kenan, to sai aka ce to kamar yadda kuka kasance kuna yin hakan, to ya zama kuma Allah ake tunawa ba iyaye da kakanni ba, kamar yadda ake a zamanin jahiliya. Wato ku tuna Allah da ni'imomin da ya muku da kyautata muku da ya yi, kuma ku yawaita ambato ɗin kamar yadda kuke yi wajen tuna iyayenku da kuma ayyukansu da abin da suka yi muku. A cikin tafsirin Imam ya ce an ba su zaɓi ne tsakanin wannan, ba yana nufin lazim ya zama ambatonsu ya fi haka nan ba ne, wato ma'ana dai su yi ta ambaton Allah kawai, ba ana nufin au ashadda zikira, kuna fiye kamar yadda kuke tuna iyayen ko fiye ma da hakan, ma'ana ku tuna Allah. A cikin majma daga Imam Bakir ya ce sun kasance, daga Imam Bakir alaihi salam ya ce idan kasance idan suka gama hajji sukan yi taro ne a nan su riƙa ƙididdiga abubuwan alfahari na iyayensu da kakanninsu da tasirin da suka yi, su riƙa tuna kwanukansu na da, wato ainihin a lokaci kaza ƙabilan mu tai kaza, kakanmu ya kaza, da ire-iren wannan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya umarce su a madadin irin wannan ambaton na iyaye da alfahari da su, to su sa ambaton Allah a inda suke wannan ambace-ambacen da kakanninsu, su yi kamar yadda suka yi tuna iyayensu, yanzu Allah za su tuna haka nan ko ma fiye da haka nan, su ƙara ya zama suna tuna ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu, su riƙa ƙididdige irin ni'imomin da ya masu, su gode masa. Domin ko da iyayensu suna da wayansu abin yabo gare su da ni'imomin da suka yi masu, to na Allah ta'ala ya yafi. Bilhassil ma in ma abin in ma wata ni'ima ce ta gangaro daga wajen iyaye da kakanni ya zuwa gare ka, to ai ni'imomin ma da daga wajen Allah ne duk.
Wajen addu'o'i kenan da sai aka ce kuma فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Daga cikin mutane akwai mai cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ba shi da rabo a lahira. Wato akwai wani in yana addu'a, addu'ansa duk yakan ta roƙon na duniya ne, komi da komi, ba wani ba zai roƙi wani abu dangane da lahiransa. Zai roƙi dukiya mai yawa da tsawon rai da lafiyan jiki da sauransu da sauransu, duk na duniyan nan. Wasu abin da ya dame su kenan, addu'a bukatun duniya kawai. Mutane sun san wannan wurare masu tsarki, sukan tafi su yi addu'o'i, sukan ma tura a yi musu. A nan ƙasan ma har wanda suke ba musulmi suna tura a je masu haji, sai su tura a je a yi musu addu'a, a roƙa masu Allah ya biya masu wa'insu bukatuttukansu na nan duniya. Shi kenan, bukatun duniya kawai. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Daga cikin mutane kuma akwai mai cewa Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, ka kiyashe mu azaban wuta. Waɗansu mutane sukan nemi mai kyau a duniya, su kuma nemi mai kyau a lahira, kuma su nemi tsari daga azaban wuta. To wayannan su aka yaba ma, ulaika lahum nasibu mimma kasabu, waɗannan suna da rabo daga abin da suka aikata, jinsin ayyukan su kyawawa kenan. Allah mai gaggawan hisabi ne, wato da an yi sai ya ukuba, amma a lahira ake nufi. Don gaggawan hisabin Allah, to ga Allah ce gaggawa a lalle a lahira ne, ba a nan duniya ba. Da a nan duniya ana gaggawan hisabi da ba wanda zai tsira. To har yanzu dai ba mu ga maganan hajji ba, amma zan so na dan karanto mana ba'arin ruwayoyi. Na san suna da yawa, har nake cewa ba ainihin kar mutum ya ɗauka wannan maganar da muke ya wadatar da shi ga sanin haji. Wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya koyar da haji irin yadda ake a musulunci, wanda ya fitar da takalidai da al'adu da kirkire-kirkire da bid'o'in da jahiliya suka kirkiro suka da baibai haji da shi. To wayannan ayoyi da kuma ayyukan annabi su suka fayyace yadda ake hajji sarai daga farko har ƙarshe. To kuma ruwayoyi da suka yi magana suna da yawan gaske, su malamai sukan tattara su tattara su fiffitar su ba da shi a ƙa'ida kawai, sai ka karanta a risala amaliya na mujtahidi babin haji, ka ga bayani daga farko zuwa ƙarshe. Yana da kyau wanda za shi haji ya duba babin haji a hukumce hukumce sauƙaƙa, kamar ahkamul muyassara ko kamar zubdatul ahkam ko wa'yansu ɗan ƙananan bayanai haka nan, ya ga bayanin ko. To sannan kuma in yana son ya san haji sosai, yana buƙatar ya zauna ya karanta babin hajji ne a gaban malami a yi mashi bayani ya ji duk wannan a dunkulen muke. Daga cikin ruwayoyi akwai a cikin Kafi da isnadinsa daga tiriyan tiriyan har ya zuwa ga Abi Abdullah alaihi salam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayin da ya hajji hajjin musulunci, na bai faɗi mana muna ce mishi hajjin musulunci, mana hajjin wajibi. Manzo Allah haji ɗaya yayi, shine kuma hajjin Islam, shi kenan haji kwara ɗaya raka yi. In ka je hajujuwa, to hajjin farko wanda ya zama ka wajibi, to shine ya zama hajjin Islam. Tana iya kai haji ya zama bai zama na wajibi a kanka ba, ya zama kuma duk da haka sai ka yi na wajibi. Kamar in ka yi haji kana ba'ame, to lalle sai ka sake, don bai wadatar ba, saboda lokacin baka san ma'anan haji ba. Yanzu ka gano ma'anan haji, dole sai ka sake.
Idan in ka sami hali, sai dan baka sami hali ba. In kuma ainihin kai ma wani haji ba kai ma kanka ba, bai ɗauke maka ba, sai ka yi. Amma idan an biya maka kaje shi kenan, ka sami halin kenan. Ba ce sai kuma ka sami hali na ƙashin kanka sai ka maimaita ba. To hajjin da kai na guda ɗaya na farko na wanda ya zama na wajibi, to shi ake ci mashi hajjin Islam, hajjin musulunci. Sauran hajji su ma na Islam ne, amma mustalaha suna ne dai kawai ila iyaka. Sauran hajjujuwan da aka yi ba na wajibi ba, ma'ana hajjin Islam hajjin wajibi, ma'ana wanda musulunci ce maka dole kai. Sauran hajjujuwa in ka yi, ka yi mustahabbai ne, amma hajjin farko zai zama na wajibi, ko kuma ma ba kamar ne ce tana iwa kai na farko ya zama bai zama na wajibi ba. To nan yana cewa da yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi hajjin musulunci, kuma hajjin sa kwara ɗaya ne dama, ya fita kwana 4 kafin karewan Zulqa'ada har ya isa wurin da ake ce mashajara. Ya yi sallah a nan wurin, sannan ya ja dabbansa har ya zo Baida, sai ya harama a nan, ya kuma yi hailala irin ya ba hailala ba, abin nan talbiya muke ce mashi. A halla yana ya yi talbiya, to don ɗaga murya da talbiya kenan ya yi da hajji. Sannan ya kora badana, wato ainihin raƙuma kenan manya guda 100. Sauran mutane ma duk sai suka yi harama da hajji. Ba wanda ya niyan umra, don ba wanda ya san mutu'a tamattu'i, ba wanda ya san wannan nau'in hajji a dace. Har yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya isa Makka, ya dawafi, ya kewaye ɗaki, sannan mutane suka yi dawafi tare da shi. Sannan sai ya yi raka'a biyu a maƙam, sannan kuma ya yi istislamin hajar, wato ya tafi Hajar al-Aswad. Sannan ya ce zan abda'u bima bada Allah, bima bada Allah bi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Fatar Safa, sai je da Safa, don Allah ya ce inna Safa wal Marwa, bai ce wa innal Marwata was Safa ba. To saboda haka ce su zan fara da abin da Allah ya fara faɗa, sai fara da Safa. Sannan ya yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa shauɗi bakwai. Yayin da ya gama ɗawafinsa, ana ce ma wannan sa'ayi. In ka ce masa ɗawafi duk yayi, amma dun kewaye abu ne, amma akan ce ma ɗawafi kewaye ɗakin Ka'aba, shi kuma tsakanin Safa da Marwa ana ce mashi sa'ayi. To amma ne ya ce mashi ɗawafi, duk ɗaya ne da a lokaci. Ya kewaye tsaka. Yayin da ya gama ɗawafinsa a waje, ya gama ɗawafinsa a Marwa, sannan ya miƙe ya ma mutane huɗuba, ya umarce su da su warware ihramin su sai su maishe shi umra. Shi ya ce wannan abu ne da Allah ya masa umarni da shi. Sai mutane da suka warware ihramin su. Ya ce wannan umarni ne aka bani shi, kuma kamar yadda na yi shi kuma haka na sa ku yi. Alhali wanda ya koro hadayansa an saba ba yakan warware ihrami ba sai hadaya ya kai muhallinsa. Domin Allah ta'ala yana cewa wala tahqu ru'usakum hatta yablugha hadiyu mahilla. To amma yanzu an ce kana iya warware ihrami duk da kuma baka yanka din ba. Aka ce Suraqat bin Malik bin Ja'sham ya miƙe ya ce ya Rasulallah, ka ilmantar da mu kamar yau ne ma aka halice mu. To wannan abin da ka gaya ka umarce mu kai nan na wannan shekarar ne ko kowace shekara ma ana iya wannan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ce ya ce bal li abadil abad, har abadan abada. Ji ba haka za wannan ba wannan hajjin shekarar ne kawai aka yi.
To sannan sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, na haru hujjajan war'usuna ta ƙaƙur, mu fita mu mana haji, kawo kanmu na diga. Yana nufin wala Allah na jini kenan, tunda an musu sun yi aski kenan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa innaka lan tu'mina biha abada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai kai ba za ka imani da wannan har abada. Hadisin yana da tsawo, mutum ya duba zai ga dai wannan dai wanda wannan dan gwargwadon wannan ya ishe mu. Shi wannan kisan wannan mutumin nan an ce wani mutum ne, amma an san mutum. Wato kamar shi yana ganin bai kamata mutum ya zo haji, ya zo kuma ya umra har ya aski, sannan kuma daga baya ya fita ya ce za a shaji ba. Na'am, idan mutum idan da tazarar lokaci mai tsawo, iya mutum ya samu ya aski, amma dai mafi kyau shine kar ya aski din, ya rage gashin ne kaɗan, don ana son mutum a wajen haji ya zama yana da gashi mai yawa ainihin, domin in ya gama hajjin ya aski. Saboda haka wajen umra na mai tamattu'i kyansa ya rage gashin ne kawai. Wannan haƙƙin maza kenan. Mata ta kowane hali ba su aski da, amma su kan cire ɗan wani abu ne mata ya sara na gashin kai shi kenan, ko yaya a haji ko umra. Amma ainihin maza suna iya aski irin wanda ake askewa kwatar da aska. To amma da yake ɗan tazarar lokacin ba yawa, zai zama gashi bai toho ba domin haji. Saboda haka mutum ya sai ya wadatar, sai ya bar sauran gashin ya yi. Amma in yi askin ma ba laifi, don wannan yana cewa ya za a yi mu fita haji wai kanmu na ɗiga. Kila yana nufin sun kwakwalkwal har jiki har kan na jini, kuma yanzu to ya za a yi haji haka, wato ba gashi aka sai ce ai ba za ka imani da a cikin ilal shara'i shigen irin wannan shi ma da nasa isnadin aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayin da ya hajjin ban kwana, duk da hajjin manzo Allah kwara ɗaya ne, wasu ce mata hijjatul islam, wasu ce mata hijjatul wada. Hajjin manzo Allah kwara ɗaya ne rak, ba haji biyu ba. Ya dai umratul qada, sannan kuma ya haji, ya yi umra mustaqilliyan kanta, ana ce umratul qada don ya zo shekaran farko suka hana shi shiga, ya dawo shekara ta biyu bisa yarjejeniyar da suka yi Hudaybiya, ya dawo suka yarda suka ba shi garin kwana 3 ya yi umransa, uku ma ya cika, suka dawo suka ce fita, wa'adin mu ba ma kwana 3 ne ya cika, fita ka ba mu gari. To wannan kuma yanzu bayan da shekara ta dawo kuma ya zo ya shiga Maka da nasara, amma bai tsaya har hajji ba a lokacin. A watan Zulƙada sai ya bar, tun Shawwal ma ya bar Maka ya koma Madina. To sannan kuma shekara ta dawo ya zo ya yi haji. Shine akan ce mashi hajjin bankwana ko hajjin Islam. To ya ce ainihin yayin da ya gama hajjin bankwana, ya gama sa'ayi, ya tsaya a Marwa yana huɗuba, ya ma mutane huɗuba, ya yi godiya ga Allah, ya yabo gare shi. Sannan sai ce ya ku mutane, wannan Jibrilu ne, ya nuna da hannunsa ya zuwa bayansa, ya ce ga Jibrilu na yana umurta ta da in kora hadayana ya zuwa mahallinsu, kuma ya umarce ni da yanzu in aje ihrami din. Duk da an ce wala ta har qurun sakum hatta ya bulgal kitab hatta ya bulgal hadiyu mahilla, amma yanzu an yadda ga mai mutamattu'i yana iya Aje ihraminsa. To sai ce sai Suraqat bin Malik, wannan shigen ruwayan Kafi, wannan ilal shara, ya miƙe ya ce yau an sanar da mu addini mu kamar yau aka halice mu. To wannan abin na wannan shekarar ne kawai ko kowace shekara? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la bal lil abadil abad. Sannan ya kawo kisan wannan mutumin da ya miƙe ya ce ya za mu shiga ta kawo kanmu na ɗiga. Ya ce ai kai ba za ka imani da dabara ba. Har wala ilal dai da isnadin sa shi ma daga Fudail bin Iyad ya ce na tambayi Abu Abdullah dangane da shige da ficen mutane a hajji. Ya ce da ni manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fita yana mai ihlali da ihlali, ana ce masa talbiya da hajji. Wasu kuma suka ce yana yi da umra ne, wasu suka ce ya fita yana mai kirani ne, wasu suka ce ya fita ne yana sauraron umarnin Allah. To wanne ne kenan, wanne za a yi? Sai Abu Abdullahi alaihi salam ya ce masa Allah azza wa jalla ya san wannan haji shine kawai hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi zai, ba zai sake wani haji ba bayan wannan. Sai ya tara mashi duk a tafiya ɗaya, kuma don wannan ya zama suna ga al'ummarsa. Yayin da ya kewaye ɗaki ya kuma kewaye Safa da Marwa, Jibril ya umarce shi ya maishe ta umra. Sai wanda ya koro hadaya shine ainihin zai kora hadayansa har ya zuwa muhallinsa, kamar yadda Allah ya ce hatta ya bulgal hadiyu mahil. Sai aka haɗa mashi umra da hajji. To kuma ya ce ya fita kamar yadda Larabawa suka saba sukan fita, su ba su raba su ba san wani abu illa haji, sukan ji a yi haji ne kawai. Ya fita yana sauraron umarnin Allah. Mutane suna halinsu da suka saba yadda suka sani, a musan yadda musulunci ya canza shi ba. Har yayin su suna ganin ba a gwama haji da umra. To sannan sai manzo Allah ya ce musu kuma ta umra, domin lokacin su ba san ana gwama umra da haji ba. To shi wannan kenan dangane da wato ainihin shi hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi, wanda ya gwama umra da hajji a lokaci guda. Ya yi umra sannan kuma ya yi hajji. Wannan shi ake ce, wannan irin nau'in hajjin shi ake ce ma tamattu'i, wanda aka ce kuma har wala yau mu a wurinmu shi wannan hajjin shine ya hau kan wanda ya je Makka daga wajen gari, daga wani wuri, saɓanin mazaunin Makka. Mazaunin Makka shine kan yi hajji zikau, shi ke ifradi. Idan ka je ka zauna a Makka, hukuncinka ya koma na mazaunin Makka. Mazaunin Makka ba make da jini ba. Wanda kana in ka tafi Makka tun kamar Ramadan ka zauna, hukuncin ka ɗaya da mai zaman Makka. In ka je can, kamar tafiyan da sukan yi da yawan gasu fa kam da yawa mutane sukan je su yi Ramadan ne a can ma. Wani zai isa tun Rajab kuma ya je haji ne. To kaga yanzu hukuncinsa hukuncin mazaunin gari. In ya tashi zai haji, haji kawai zai yi ba tare da umra ba, tun da shi ya zama tamkar mazaunin Makka. Amma wanda ya shiga Makka a watannin haji, Shawwal ko Zulƙada, to shi irin wannan nau'in hajjin zai sai ya shiga ya umra ya warware, sai kuma ranar Tarwiya ko ranar Arfa ya sake sabon ihrami A cikin garin Makka, sannan ya fita kuma yana mai haji. Ya gwamatsa haji da umra kenan a wannan salo da ake ce mata tamattu'i. Amma yin haji zikau, wanda a ba'adin ama suna fifita wannan a har ga bako, suna cewa ifradi ya fi. To gaskiya ba ifradi a wajenmu bai hau kan bakon da ya fito daga nesa ba, abin da ya hau kan shi illa ya tamattu'i, sai dai in ya zo a ƙwararren lokaci, kamar a ce ya isa Makka ɗin ranar 9 ga wata ne, ba shi da wani lokacin da zai warware abin. To shi kenan, in ma wuri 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 yana wucewa Arfa. Don Arfa, in mutum ya sami Arfa ranar 9 har ya zuwa ketawan alfijir na ranar 10 ga wata, duk ranar 9 ne. Saboda haka ko cikin dare ranar 9 inda daddare mutum ya je Arfa, to ya sami haji. In ko har alfijir ya keto na ranar 10 bai isa Arfa ba, to hajji ya wuce, sai baɗi kuma. Saboda haka idan mutum ya zo a ƙwararren lokaci, ya zama zai wuce Arfa ne kawai, Allahumma zalik, wannan shi zai zama shi hajji kawai zai yi kenan. Ya tashi ba mai shi ne zai iya hajji zikau albashi, bayan ya gama ya fita bayan gari ya yawo ihrami da umra, ya umra daban. To shikenan, wannan kamar yadda nace muku ruwayoyin na da yawa, ba zan karanto mana ruwayoyi daban-daban akan al'amarin hajji ba, ko ba komi karatun namu zai tsawo, zai zama mun tashi muna karanta tafsiri ya zama kamar muna karatun babin hajji kenan. To sai inda yake cewa sun afizu min a haifu afadar nas. Mun fasara wani muka ce ainihin a Ƙuraishawa sun kasance sukan tsaya a Muzdalifa ne, sai zama manzala sallallahu alaihi wa alihi ya nuna ana kowa zai tafi har Arfa ne, ya kuma kwararo ya taso daga Arfa ɗin kamar yadda sauran mutane ke tasowa, ba bambanci tsakanin da Ƙuraishi da babu Ƙuraishi. To nan mutum a fi min haifu a fadan nas, an ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa annas a nan Ibrahim da Ismail da Ishaq yake nufi, ba sauran mutane ba, yana nufin ainihin Annabi Ibrahim wanda ya sunnata sunan din hajji din. To haka nan ya kasance yake da shi da ɗansa Ismail da ɗansa Ishaq, su ne ma'anan nas. A kuma cikin Kafi ya ce na hannun nas, daga inda wannan ruwaya daga Imam Hussein alayhi salam ya ce na hannun nas, mu ne annas ɗin. Daga Imam Sadiq kuma alayhi salam a hadisin hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce sai manzo Allah ya waye gari mutane na tare da shi. To alhali su Quraish in sukan tsaya a Muzdalifa ne, su ba sukan hana mutane su ci gaba su je Arfa. To sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gabato, su kuma Qurayshawa suna fatan yayi abin da su suka saba suna yi, sai suka ga ya wuce. Sannan sai Allah ya saukar da ayan summa afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. Yace yana nufin yani Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ku zubo, muna ce mashi ifada, zubowa kenan. To shikenan, ma'ana ku taso da ta inda mutane suke tasowa, ma'ana ta inda Ibrahim da Ismail da Ishaq suke tasowa, daga wurin, daga inda suke tasowa, wato daga Arafa kenan. To har Wala akwai takadimi da ta'khiri inda yake cewa laysa alaikum junahum an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afaltum min arfatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Tunda ainihin an ambaci babu laifi ku bi falala daga wajen ubangijin, ba tartibin magana ba ne. Kar mutum ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu min fadlan min rabbikum, sai kuma aka ce fa idza afadtum, ba su da dangantaka. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum wata magana ce mustaqilliyan kanta, wanda ba mun fasaranta je cewa ainihin yana nufin ba laifi mutum har wala yau ya ciniki a hajji, ya je hajjinsa kuma ya ciniki har a lokaci guda, sai dai ya hajjin ne tukunna sannan ya ciniki. An fahimta ai. Wannan ƙarin riba ne. To wannan kuma fa'iza afaltum min arfatin fadhkurullaha, wannan shi kuma kaga wani shi kuma mustaqilin magana ne, ba shi dangantaka da batun ciniki. To inda dangane da wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, daga cikin mutane akwai masu neman hasana a duniya, kamar lafiyan jiki da aminci da taufiki da alkhairi da ire-iren wa'annan. Yakan nemi abu daga cikin mutane akwai wanda suka nemi duk komai na duniya kawai, kuma ba zai nemi wani rabo na lahira ba. To daga cikin mutane kuma akwai wanda yake neman alherin duniya ya kuma nemi na lahira, ya nemi rahama da kusanci da Allah, ya ce kuma Allah ka kiyashe mu azaban wuta da neman gafara. A cikin Kafi da Ayashi daga Imam Sadiq ya ce ridwanullah wal jannati bil akhirah. Wannan hasana din lahira ne. Kyakkyawan lahira shine yardan Allah da aljanna a lahira. Wasa'atu fil ma'ashi wa husnul khuluqi fid dunya, da kuma yalwan abin rayuwa da kuma kyakkyawan ɗabi'a a nan duniya. Daga Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce fi duniya almar'atu saliha wa fil akhirah al-khura. Wato ainihin hasanatu duniya shine mace saliha a duniya da kuma hur a lahira. Azaban nar kuma mar'atu su. Wannan fassara ne, wannan baya kankara wancan. Kuma aka ce hasana a duniya shine ilimi da ibada, a lahira kuma aljanna. Aka ce kuma azaban wata shine sha'awace sha'awace da zunubai. To duk dai wa'annan da ire-iren su ɗaya bai kora ɗaya ba. Menene hasana, menene kyakkyawa a duniya? Alkhairan duniya daban-daban daban-daban daban. Tsawon rai ne, lafiyan jiki, yalwan arziki, ‘ya'ya, kaza kaza kaza, kwanciyar hankali, mene ga suna ko rututututu. To lahira fa a sami yardan Allah kuma a ce kai tsaf aljanna, masha Allah. To shine wato daga mutane akwai wanda su in suka je bukatun duniyan su kawai suke nema, akwai kuma wanda sukan je su nemi duniya da lahira. To an hana neman duniya? Yawwa, wato abin da wanda aka zarga shine wanda ke neman duniyan kawai ya manta lahira. Kaga ana neman duniya da lahira ke.
Kuma har wala akwai ishara ga dangane da neman hasanan duniya da lahira ɗin nan a dunkula addu'a. Akwai wurare, akwai ruwayoyi da yawan gaske, na yi makin wasu, amma dai na kan ga sai in ga karatun yana nema ya mana tsawo, sai in ce ko in bar su ne. Domin hususan a wajen ɗawafi an ruwaito cewa tsakanin rukunin yamani da Hajar al-Aswad ana son mutum ya riƙa cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. In ka je dawafi kaman kusurwan ƙarshe kenan, ana farawa da Hajar al-Aswad, daga nan zaka fara ka sa shi a hannunka na hagu, to sai ka kewaya. In ka zo daidai Hajar al-Aswad ɗin ka yi shauɗi ɗaya kenan, in ka sakewa biyu kenan har kai bakwai. To idan yana da ƙaba na da kusurwoyi huɗu, kusurwan da ke daga Hajar zuwa Hijir Ismail, da kusurwan da ke duk Hijirar Ismail ne, da ɗaya kusurwan da ke fuskantar yamma, da kuma ɗaya kusurwan da shi kuma tsakanin rukunin yamani da Hajar al-Aswad, shine na ƙarshe. To a daidai nan wannan kusurwan kafin ka kawo Hajar al-Aswad an tsiwaito yin wannan addu'a rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Nan wani ruwa a littafin da ake cewa Ma'anil Akhbar, ruwaya daga Abi Abdullahi alaihi salam dangane da faɗin Allah ta'ala rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ya ce ridwanullah wal janna a duniya kenan, ridwanullah wal janna a lahira kai, sa'at rizqi wal ma'ash wa husnul khuluqi fid dunya. A cikin Kafi wani ruwayan shi kuma ya nuna cewa taqulu fi ma bayna ar-rukn al-yamani wal hajar al-aswad rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To ko addu'an ka ya zama a dunkule kana neman alkhairin duniya da lahira. Kuma dai in mutum yana da bukatan addu'o'i ma'asurai sun ishe shi. Duk muhallan da ake addu'o'in nan akwai addu'o'i ma'asurai wanda aka yi samo, musamman addu'an Imam Hussein a Arafa, wanda shekarun hajjojin Imam Hussein addu'an Imam Hussein ne kawai Arafa. Mutane sukan tattaru ne kawai yana addu'a suna ta amini. In ya gama addu'a Arfa ya ƙare. Yana da dogon addu'an Arfa. Mutum yi wannan ya wadace da addu'o'in mash'arul haram su ma duk ma'thuri sun wadace ka, don an nemi alkhairin duniya da lahira. Na'am, la ba sa kana da naka yan bukatun na musamman da zaka ambata wanda suka dame ka, kai ma sai ka je ka ma duk sai ka yi ta tai insha Allah. Amma ka nemi alkhairin duniya da lahira ne. To wayannan su suna da yabo, aka ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Irin wayanda suke irin wannan addu'a na neman alkhairin duniya da lahira suna da sakamako na aikinsu. A cikin tafsirin Imam, ula'ika da'una bi hadha du'a, masu cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ke. To su ne lahum nasibun mimma kasabu, qala min thawabi ma kasabu fid dunya wal akhirah. Pedro Kashani yana cewa ainihin an ce ma kasabu domin ayyuka akan sawarta su su sami surori. In kyakkyawan aiki ya zama yana da sura kyakkyawa, mummunan aiki ya zama yana da sura mummuna, kamar yadda aka rawaito a labaruka daban-daban, ruwayoyi daban-daban. Kamar yadda ya zo a hadisin Nabawi yana cewa inna ma hiya a'malukum taridu ilaykum, aw ayyukan ku ne suke zuwa muku.
Ayyuka ana jassa masu a musu jiki, kamar a yi halitta kyakkyawa ya zama shine wani aiki na gari, ai kuma halitta mummuna ya zama shine mummunan aiki. An ce mutum a kabari zai ga abubuwa sun akwai na ni'ima, akwai na azaba. Idan na ni'ima ne, zai ga al misali wani na zuwa ya ba shi unsi, su yi fira, ya ji daɗin fira da shi, har ya ce, "Kai, wannan bawan Allah mai kyan gani, mai ina jin daɗin fira, kai ne wani?" Sai ce, "Ai ni ne aikin ka mai kyau." To kuma idan mummunan aiki ne, sai ya ga dodanni su kuntata mashi, wasu suna tsungulin shi, wasu suna damunsa. Ya dinga cewa, "To ku me yasa za ku dame ni ne? In ku tafi mana." Sai ce, "To ai kai kai mu." Saboda ainihin munanan ayyukan mutum sai su zo a wa'annan, su ne su ƙwari, su ne su kunamai, su ne su macizai, su ne su in su dodanni masu mummunan gani. To su ne abokanan zama. To shi ya yi su. Abinda duk kai dai shi ne zai innama hiya amalukum taridu ilaikum, ayyukanku nake zuwa muku. To wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. A cikin majma daga Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce ma'anahu annahu yuhasibul khalaiq dafa'atan kama yarzuquhum dafa'atan. Allah yana ma halitta hisabi lokaci guda ne kamar yadda yake arzuta su haka. Kuma har wala da gare shi ne an tambaye shi yaya Allah zai ma mutane hisabi a alhali ba su ganin shi, sai ya ce kamar yadda yake azurta su ba su ganin shi, ba yanzu yana azurta su ba. To haka a cikin tafsirin Imam, domin shi wani sha'ani ba ya shagaltar da shi ga wani sha'ani, kuma wani hisabi muhasaba baya shagaltar da shi ga wani. Idan ya yi ma mutum guda hisabi a lokaci guda, kuma duk yana ma kowa hisabi a wannan lokacin. Shi ne ma'ana kamar da Allah ta'ala ke cewa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Faidul Kashani yana cewa shi wannan sur'atul hisabi ɗin, gaggawan hisabi yana da wani ma'anan kuma. Akwai cewa yana mashi hisabi a kowane lahaza a rayuwarsa ta duniya, sai ya sakanta masa kan kowane motsi da kowane zama, ya mashi mukafa a kan kowane da'a da tofi ƙoƙi, ya mashi kuma mukafa'a da saƙo da hizla taɓarwa. Wato alkhairi yana jawo alkhairi, sharri yana kira zuwa ga sharri. Wanda ya duye ma kansa hisabi a nan duniya zai gane wannan ma'ana. Don haka ne ma aka samo ruwaya na cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wannan yana cikin asiran da za a yake cewa nan la yamassu illa al-mutahharu. Wato kenan na'am, hisabi ana hisabi ana a nan duniya, kamar Allah ta'ala ya cewa man ya'mal su an yujza bi, duk wanda ya aikata mummuna za a yi masa sakayya da shi. Duk lokacin da kai aikata mummunan aiki zaka ga sakamako. Saboda ka kiyaye mummunan aiki, duk mummunan aiki yana da sakamako. Daga cikin jaza'in mummunan aiki har da taɓarwa, izlani. Yanzu misali idan mutum yi mummunan aiki sai ya zama ba a bashi tawfiki da ya aikin kirki ba, sai ya kasa wa'yansu ayyukan kirki. Ba ya kai ya sami mummunan jaza'in wannan aikin mummunan aikin ba. Kuma kyakkyawan aiki yana iya sanadiyan kuma wani kyakkyawan aiki. Kyakkyawa yana jawo kyakkyawa, mummuna yana jawo mummuna. Saboda ka in ka kyautata aiki zaka ga abubuwan ka sun kyautata, in kuma ka munana zaka ga sun munana maka.
Saboda haka ka kiyaye mummunan aiki, ka kiyaye mummunan aiki, domin lalle kana cutan kanka ne ta kowane hali. Duk lokacin da kai mummuna za ka ga mummuna. To wannan kamar ya zo ma ce ainihin mutum, in mutum ya ci haram, in ya yi sa'a ne zai bacci, in ba ka ba zai je saɓi Allah ne. Da zarar mutum ya cika cikinsa da haram, sai kuma ya je saɓi Allah. Kaga ainihin mummuna na janyo mummuna, kyakkyawa na janyo kyakkyawa. To wannan yana fassaran sari'ul hisab ne. To sari'ul hisab ɗin a lahira ne kawai ko ana ce ko anan ma akwai gaggawan hisabi na cewa ainihin in kai kyakkyawan aiki zai kai ka ga ƙara kyawawa, kuma kai mummuna zai kasalantar da kai ga kyakkyawa, ko ma ya ja ka ƙara mummuna. To sai magana ta gaba. Wannan gwargwadon abin da muka karanta ya wadatar. Na bari sai واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Ku ambaci Allah a kwanuka ƙididdigaggu, wayansu yinnai ne sanannu, ma'aduda ta ƙididdigaggu, wayansu yinnai ne, su ne kwanukan da ake ce ma ayyamu tashrik, kwanan tashrik. An ce asalin sunan saboda mutane suka yi layya sukan busar da nama da a rana, su barbaza shi ya bubushe, su ɗauka su yi guzurinsa a lokutansu irin na da. Inda aka zo aka yi mutane suka yi hadaya ɗin nan, duk da za a yi yanke-yanke, to kuma ainihin nama ɗin kaga za a tafi a bashi kenan. Saboda haka sai mutane su kowane sai kaga ya samu wuri ya barbaza nama ɗin sai ya bubbusar. In an gama haji ya sami ɗan wani ɗan burgami ya zuzzuba mata ya sara ya ɗauko ya wo gida da busasshen namansa. Masauki kai zan ce. Mayan gida ɗin, mayan gidan nasa bai da nisa, sai ya hau, tun da abin bawa yake da shi, ko jaki ko doki ko raƙumi, sai ya ɗora namansa ya na gida busasshe. To sai ana ce marannan kwanukan tashrik, saboda kwanukan busar da nama kenan a hasken rana. Yanzu ya zama sunansa kawai, su ne 10 ga wata, ba 10 ga wata ba, 11 da 12 da 13, tun da ranar 10 ne ranar yanka ɗin. 11 da 12 da 13 su ne ayyamun tashrik na Zulhijja, su ne kuma ayyamun ma'adudatin. To ku yawata ambaton Allah wa'annan kwanaki. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai, wanda ya gaggawa a yini biyu, 11 da 12 kenan, ya gaggawa da yin zawar ranar 12 ga wata kafin rana ta fada, sai ya bar Mina wajen hajji ya kare, sai ya dawo gida abin shi. Na'am, akwai sauran ayyuka da suka rage, amma dai akan wanda suka je haji, yana da kyau ka san me ake yi a haji kafin ka tafi. Kar ka bi mutane a ce ina ne, a ce nan ana yin kaza ne, to kai ma ka sani ba, ka zauna kai ka san me kake tun kafin ka je. Yawa, don mutane da yawa sukan je su yi ta harigido iri ne, ba su san me ake ba. Kamar yadda zaka ji malamin da bakin cewa wai suna cewa hawan Arfa, za su je su hau Arfa. To ba wani dutse sunan shi Arfa wanda ake hawa. Arfa sunan muhalli ne, kuma ana tsayawa ne, ana cewa wuqufu bil Arfa, ba su'udul Arfa, ba hawan Arfa, ba wani abu musu, ba wani dutse sunan shi Arfa wanda ake hawa. An bai akwai duwatsu da yawa a wurin. Akwai wani dutse yana ce mai Jabalur Rahama, akwai Masjidin Namira, Akwai abubuwa daban-daban a filin Arfa, amma ba a dutse ake hawa ba. Ana tsayawa ne a yi addu'a tun bayan azuhur da la'asar, wanda akan haɗa su a gwama. To daga nan a mutum ya ta addu'a har rana ta faɗa. To sannan ya dawo ya zo ya kwana a Muzdalifa, mash'arul haram kenan, shi ma ya ta zikiri, ya kwana yana zikiri, ya tashi da safe bai tsaya shi ma a wurin ya ta yi, ana son sai hantsi ya yi sannan ya taso daga mash'arul haram ya nufo Mina. To a Mina ne zai zauna ya kwana 2 ko 3. Ran sallah ya yanka, ayyuka daban-daban, ya san abin da yake. Ba yana muku bayanin duk hajjin ne ba gaba ɗaya. Ya kamata mutum ya karanta menene haji, kar ya tafi Maka, ya je aikin haji ne. An fahimta ai. To idan mutum ya gaggawa kwana 2, 11, 12, yana iya barin Mina bayan zawal kafin rana ta faɗa. Amma in ya zauna har rana yadda rana ta faɗa masa bai bar wurin ba, zai bai kuma halatta ya bar wurin ba, sai ya ƙara kwana na uku. Wanda kuma ya zauna 12, 13, 12, 11, 12, 13 yayi ba laifi. Shine wa man ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggawa yini biyu, 11 da 12, fala isma alai, ba laifi gare shi, yana iya barin Mina ya dawo Maka kenan. Wa man ta'akhkhara fala isma alai, wanda ya jinkiri kuma ya ƙara kwana na uku kenan, to shi ma ba laifi gare shi. Liman ittaqa, ga wanda ya taqwa da nisantan abubuwan da aka hana. Wa'lamu annakum ilaihi tusharun, ku sani za a koma, za a tasar da ku zuwa ga Ubangijinku ne, a muku sakamako kan ayyukan. To dama can bayan ce hajji ashhurun ma'lumat, to yanzu aka ce gashi aka ƙa'ido na hajji, yanzu kuma nan didi shine muke magana akai, shine ana ake ce ainihin kwanukan nan guda ƙididdigaggu wanda za a yi ta ambaton Allah da tasbihohi da tahmidodi da takbirori da addu'o'i a wayannan kwanakin har kwana 2 ko kwana 3. Nan yake cewa wazkuru lafi ayyamin ma'dudat, ya ce ainihin ayyamut tashrik kenan. Kuma zikirin da ake yi shine ainihin takbirori bayan sallolin azhur na ranan yanka, ranan suka, ranan sallah kenan, ya zuwa alfijir ɗin rana ta uku, ranar 13 ga wata kenan, ga wanda yake Mina ko yake wa 'yan wurare, har ya zuwa sallah 10. Takbir inda aka yi shine ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar ala ma hadana, Allahu akbar ala ma razaqna min bahimatil an'am. Wannan an ruwaito ne da wayo daban-daban daga a'imma. Shine su ne shi azkar da aka riƙa yi bayan salloli 5 har na kwana 10, har na kwana 3 kenan, har salloli 15, farawa daga azuhur ɗin ranar sallah babba a karewa ya zuwa alfijir ɗin rana ta 13, sallah 15 kenan. A cikin Kafi da Ayashi da waɗansu ma wurare daban-daban, faman ta'ajjala, wato ya gaggawan tashi, kira ce mashi nafir, tashin mutane daga hajji ɗin su bar Mina kenan. Wanda ya gaggawa a yini biyu ya gama jifan jamra, don ranar farko ana jifan jamratul wusta, ranar sallah kenan, ranar farko ranar 11 kuma sai a jefi jamarat uku, kowane da dutse bakwai bakwai. Sannan rana ta biyu ma shi ma kazalik. To in mutum ya yi na ranar 12 yana iya tashi, in kuma ya ƙara kwana sai ya sake jifan jamra ɗin uku so, sannan sai ya bar wurin. To In ma ya jinkirta ya je har ga ranar 13, shi ma ba laifi. Ma'ana kore laifi a nan ga mai ta'ajili da mai ta'akhiri, aka ce duk ba laifi. Ainihin su a jahiliya sun kasance sukan ga mai ta'ajili kamar yayi laifi ne, wasu kuma su ce a wanda ya ta'akhiri ne ya laifi. Wato sun kasance da sun sassa abubuwa a hajji a da. Wasu na cewa ainihin dole dole ka kwana 3, wanda ya gaggawa ya tafi ya ɓata hajjinsa, su ba haka ake. Wasu kuma su ce a gaggawa ake, wanda ya jinkiri ya yi ba daidai ba. To sai aya ta ce to duk ba laifi, da wannan da wannan duk ba laifi, wanda duka ga dama za ka yi. In kai gaggawa babu zargi, in kai jinkiri ba zargi. Saboda mene? A da suna zargin wayan, suna zargin wannan, wayan suna zargin wancan. A cikin faƙi an tambayi Imam Sadiq dangane da wannan aya, ya ce ainihin wannan yana nufin abu ne mai yalwa, ko ya aikata wannan ko ya aikata wannan, kowanne zai dawo an gafarta masa zunubansa, zai dawo. Ya ce la isma alaihi wa la zamba lahu. Kaga wannan wata fassara ne shi ma bai kore wancan ba, amma kuma ya ba da wata ma'ana. Ko ba gane ma'ana la isma alaihi, me ma'ana la isma alaihi? Ya fassara shi da cewa ba zunubi gare shi. Me ma'anar ba zunubi? An yafe masa duk zunubansa. Idan ka yi haji, an ce wanda ya haji da ya kiyaye ka'idodin haji ɗin nan, babu rafas, babu fusuq, babu jidal, ba duk yayi yadda ake, zai dawo kamar ranar da uwarsa ta haife shi. To in ya ta'ajili yana da wannan a, in ya ta'akhiri yana da wannan a, ko ba lura ba, duk zai dawo ba zunubi. To shi wannan a man la yahduru faqi haka ya samu ruwaya daga Imam Sadiq, la ithma alaihi ma'ana la dhanba, yarji'u maghfuran lahu, la ithma alaihi wa la dhanba la. Cikin ayashi har wala daga gare shi kenan, shi Imam Ja'far Sadiq kenan ya ce yarji'u maghfuran lahu la dhanba lahu, zai dawo Allah ya gafarta masa, ba shi da zunubi. To wannan dawowa ba lafiya lau, mutum ya je haji ya dawo lafiyan shi lafiya lau, baya da wani zunubi, ya dawo kamar jariri sabon haihuwa. To liman ittaqa. Yawa. A cikin faƙi daga Imam Baqir, liman ittaqa Allah azza wa jalla, yawa, ga wanda ya tsoji tsoron Allah. Ya aice kuma rola an rawaito annahu ya kharuju min adh-dhunubi ka yawmi waladatu ummu. Wannan liman ittaqa, wanda ya abu don Allah ya ji tsoron ya saba ma Allah, to shine yake dawowa fes. A cikin Tazib kuma daga Imam Sadiq ya ce liman ittaqa saida, to wanda ya kiyaye farauta. Wannan yani fi ihramihi fa in asabahu lam yakun an yanfara fi nafar al-awwal. To shi kenan wannan fassara ne, amma wannan fassaran ya zama na zamanin da, ko ba lura ba. Yanzu a ce maka ka kiyaye yin farauta. Yanzu a littafin fiqhu ma da muka zo irin wannan batun said ɗin nan, a haramta farauta ga wanda ya yi ihrami. Kawai sai fiqhu suka ce wannan ya zama ba lokacin, wannan zamanin ba lokacin da aka yi ibtila'i da wannan ba ne, sai a tsallake babin kawai. Na'am, akan karanta da kawai don wasa ƙwaƙwalwa, amma dai yanzu ba lokacin ibtila'i ba ne da sai za mu karanta shi a wani wuri, za mu karanta musamman inda aka yi maganan kada a yi farauta. Za mu zo gare shi inda Allah ta'ala yake cewa zai gwada mu'minai cewa wanda ya yi ihrami kare farauta. To A cikin faƙi daga Imam Sadiq alaihi salam, shi ma ya rawaito an aswaso liman ittaqa saida hatta yanfira ahlul minan fi nafar al-akhira. To shikenan. To a kuma wani ruwayan kuma wata qarrafa wal fusuqa wal jidala. Yawwa, to ka gani. Wa ma harrama Allahu alaihi fi iram, da duk abin da aka haramta so sai da an haramta masa duk liman ittaqa, liman ittaqa ma harrama Allah. Wannan gafartawa ma'ana liman ittaqa, menene liman ga wannan gafartawa? La ithma alaihi din da aka fassara shi da cewa zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi ne, kamar jariri sabon haihuwa. Jariri sabon haihuwa yakan fito da zunubi ne? Yau me ya aikata? Shi bai yi komai ba ballantar. To haka nan wanda ya dawo haji, to ba zai sami wannan matsayi na cewa ya dawo fes ba zunubi. Liman ittaqa, zalika liman ittaqa, ga wanda ya taka, wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye hajjinsa, ya kiyaye duk abin da aka ce kada a yi bai yi ba. To har da farauta din, tunda an haramta masa farauta yana da ihrami. To haka kuma rafas da fusuk da jidal, wanda duk mun fassara su jiya. Rafas yana nufin abin da yawa ne cewa saduwa tsakanin mata da miji, tun daga magana har ya zuwa ainihin haƙaƙar da magana ɗin. Amma haƙaƙar da magana ne ya ɓata haji. Magana, mujarradin magana kawai, ba haƙiƙanin saduwa ɗin ba, sai dai ya zama ya yi aikata haram. To fusuq kuma an fassara shi da shine ƙarya da zagi. Jidali kuma shine cewa mutum la wallahi ko i wallahi, ko da da gaskiya ne kuwa, ko da gaske ne kai magana aka ce haka haka ne, ka ce eh wallahi, to an hana a haji. To in kuma ma da ƙarya ne kuma yanzu ka yi ƙarya ke shi, akwai hukumce hukumce. Aji bai ɓaci ba, amma ka rage ladanka. To wani wanda ya kiyaye bai wa'annan ba, bai abubuwan da aka haramta shi a haji ba. Abin da haji ya hana ba wa'annan ne kawai ba, abubuwa ne daban-daban. Kana bukatan ka karanta shi ne da ba wannan ba muhallin shi ba ne, ka san kowane abin da ba a yi. An hana cire ɓangaren wani abu a jikin mutum kamar gashi ko kumba ko wani abu, an hana sa turare, an hana kaza, an hana duban madubi, an hana shafa mai, an hana kaza. Duk irin wa'annan abubuwan da aka hana ɗin nan kana bukatan ka karanta. To abubuwan da duka kiyaye, ka shagalta da ibada da zikiri, ba ka yi abin da aka hana ba, to shine wanda yan takawa kenan. A cikin tafsirin Imam, faman ta'ajjala fi yawmaini min ayyami tashriqi fansarafa min hajjihi ila biladihi alladhi kharaja minha fala ithma alayh. To kaga wannan kuma kaga wani fassaran balbara ithma din. Mukan ce la munafata tsakanin ruwayoyi. Akwai ruwayoyin da suke tafiya a jere, akwai wanda suke karo, ko ba lura ba. Wanda suka tafi tare ɗaya bai soke ɗaya ba, amma suka yi karo ta yadda in wannan gaskiya ne wannan ya zama ƙarya, to a nan ne magana ta kan taso, to wanne za a ɗauka, ko ba lura ba. Amma idan suka tafi a jere, kaga wannan an ce wanda nan an ce kaza an ce kaza, kaga duk za su tafi tare, sai a gwama su gaba ɗaya, ba laifi. To nan kaga ya ce ba laifi gare shi idan ya yi ta'ajili bayan kwana 2. Wanda kuma ya jinkirta ya zuwa ya cika hajjin famfam ya kwana 3, shi ma ba laifi gare shi. To sai kuma ya ce ai ga zunuban da suka gabata, domin an gafarta masa duk ga wannan zunubai. To ko rashin laifin cewa ba laifi ana iya haka nan ne, ko rashin laifin yana nufin a'a an yafe mutum zunubansa ne duk zai dawo kamar ran da aka haife shi, sai mu ce duk lamuna fat, duk ɗaya bai kora ɗaya ba. Zunubansa tun na tun tun tuni duk an yafe masa tun haihuwansa har ya zuwa lokacin da ya haji ɗin.
A cikin Kafi da Faƙi daga Imam Sadiq ya ce a neman mata ƙabla an yamdi ila ahlihi fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi. Ya ce wanda ya mutu kafin ya koma gida ba laifi a gare shi, haka kuma wanda ya dawo gida lafiya lau shi ma ba ya da laifi. Wanda ya mutu bai dawo gida ba ya mutu ba ya da zunubi, wanda ya dawo gida ma ya dawo gida ba zunubi, sai dai ya sake wani sabo ke. Ya ce kuma liman ittaqa, ya ce liman ittaqa kaba'ir, wanda ya kiyaye manyan zunubai bai aikata ba. Daga Imam Bakir, ittaqal kibra. To wannan kuma kaga wani fassara, ittaqal kibra ga wanda ya kiyayi girman kai. Kaga wannan ma wani fassara ne, duk kuma sun tafi a gwame. Wanda ya kiyaye girman kai bai girman kai ba, wa huwa an yajhala al-haqqa wa yat'ana ala ahli, shine kuma ya me girman kai shine ya jahilci gaskiya ya soki ma'abotan gaskiya din. Daga Imam Sadiq har wala, innama hiya lakum wan nasu sawadun wa antumul Hajj, cewa wannan liman ittaqa ɗin nan don ku ne kawai, da ku kawai ake. Kun san ma'anan ku? In da imami masu muke, wato ku mabiyanmu. Yawa. Wato yana nufin wannan kore laifi ɗin nan muhtassi ne da ashabil haƙwa su ne mabiya a imma la gairu. Ayashi har wala daga Imam Bakir an tambaye shi dangane da wannan aya, sai ya ce antum wallahi hum, ku ne wallahi. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala la yathbutu ala wilayati Ali salawatullahi alaihi illa almuttaqun. Ba mai tabbata a walayan Ali sai masu takwa. Yace wata kulla, ku ji tsoron Allah, yani fi majami umurku, a duk sauran ayu al'amuran gurin ku duk ku ji tsoron Allah. A cikin tafsirin Imam kuma wata kulla ayyuhal hajjil maghfur lahu, ko ku ayyuhal hujjaj maghfur lahu, ya ku ji tsoron Allah ya ku wa'annan alhazai wanda aka gafarta musu sadafi dhunubihim bi hajjihim al-maqrun bi tawbatihim, wanda aka yafe musu zunubansu saboda haɗuwa da ainihin hajjinsu. Ku ji tsoron Allah, fala ta'udu almubiqat fa ta'uda ilaykum athqalaha. Ku ji tsoron Allah ya ko nan masu takawan da kuka yi haji lafiya lau, ku duk aka yafe muku zunuban ku, ku ji tsoron Allah kar ku koma ga zunuban kuma. Yawa. Fata'uda ilaikum athqaluha, nauyin zunuban kuma ya sake dawo muku. Wa yathqulu ihtimaluha, ya zama kuma nauyinsa ba zai ya wuyata muku. Fala tughfaru lakum illa bi tawbatin ba'daha, kuma zai zama a yafe muku ba sai wani tuban ko bayan wannan. Wato tun da ka je an yanki an wanke maka zunubai ko, to in ka dawo sai kai zunubi kuma ka ji tsoron Allah kuma kar ka yi wani har ka mutu, kaga lafiya sai ka cika lafiya. Wato mutane da yawan gaske sukan da yake sukan taɗi da kaniyansu ba su san ma me sai kai su haji ba. Haji mahalli ne da akan tafi da kayan zunubai, ka je da kayan zunubai ka je ka watsar, ka dawo lafiya lau baka da zunubai. To wasu kuma in suka je sai su je su kwaso zunubai. To idan ainihin akan tafi da kayan zunubai ne a wanke su a can, wanda ya je ya kwaso su a can ina za shi ya wanke kuma? Wasu a can sukan je su kwaso zunubai, wasu sukan je ma musamman don wa'insu nau'o'in business daban-daban na haram, har da masu sai da mutuncinsu da barayi Su je su abin da ya kai su kenan, ƙungiya ne sosai, ƙungiyar masu barayi. Har ma ana ɗawafi akwai 'yan yankan aljihu, su yi group, ɗaya ya yanke, ɗaya ya ɗauki kuɗi, ɗaya ya kaza. In ɗaya ya ɗauka sai ya zubar da wani ɓangare ya zuba aljihu ko ya miƙa ma wani wani ɓangare. Sai in an kama shi an ce kai kuɗinka nawa ne, sai ce kaza ne. Sai a duba wannan, sai a ga kuɗin nasa bai kai haka nan, sai ce ba shi ya sata ba. Shi kuma ɗan yanka aljihu, shi kuma baya ɗaukan kuɗi, yana yankawa ne. Har ma mutane sun san da wannan, ana ɗawafi in suka ga reza ta yi sama an yanke aljihu ke. Duk da wanda yake sai harba rezan sama kawai wuce abin shi, ko an kama shi ba reza tare da shi. Sun da group suke, shi ba shi yake ɗiban kuɗin ba, shi nasa ya yanke wani ya ɗiba. To kaga waɗansu mutane su sukan je ne dama can su abubuwa, miyagun abubuwa da daman gaske da mutane sukan je su yi ɗarkaniya iri-iri, iri iri iri, kan je a je a haji da abubuwa iri-iri miyagu. To kaga kai da aka kai me ake zuwa haji a yi? Ibada ake zuwa a yi. Da wani da na farko Allah ne wajabta maka, sannan kuma wuri ne da ake kankare zunubai. To mutum kuma ya kiyaye kansa da zuwa ya ɗebo zunubai a can. To kuma kamar yadda ana yadda tunda ana kankare zunubai a can, to zunubi a can ya fi nauyi, ana nunnunka shi ne. To sa ta ta kowane hali. To mukan koro karatu ya zama lokaci ya ƙure mana. Nan dangane da liman taƙaɗin nan, har wala akwai ruwaya wannan a cikin Kafi ne da isnadinsa. Ya ce kamar ya cewa yake kai wannan alhaji ko mai umra, to ka kasance ka kuɓuta daga girman kai, yawa, don ka dawo gida da babu zunubai kamar da uwarka ta haife ka. Sannan sai karanta wannan faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Mai ruwa ya ce sai na tambaye shi, to na ce mishi menene kibir, me girman kai? Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inna azamal kibr gamsul khalqi wa sabhil haqqi. Ya ce nace menene girman kai? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce girman kan da yafi shine walakanta mutane da kuma wawaita gaskiya. Wato kiyaye girman kai kenan. Kaga duk abin da aka hana a taƙaice, duk abin da aka hana ka, ka kiyaye shi kenan, kada ka yi. To magana ta gaba kila gara mu bari ma karanta wani lokaci insha Allah. Yanzu dai a gurguje mun karanta maganan haji. Wannan wa minan nas man yujibuka qawluhu wani babi ne na daban insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karanta, ka Yadda mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة إمامنا، وتظاهر أعدائنا، وكثرة عددهم وقلة عددنا، وتظاهر الزمان علينا، ووقوع الفتن بنا. فصل اللهم على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما جهلناه فعلمنا، وما علمتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. يا الله.